Allah ce mun sanya sashen ku ga sashe fitina, shin ba za ku yi haƙuri ba? Kana tuƙin mota ɗaya wani zai zo ya kara ma ya wuce kuma ya zage ka, kawai da gaskiya. Kawai Allah ce ba za ka yi haƙuri ba. Kawai makwabcinka zai kunna rediyo, kawai ya kunna ƙya ya wuce kawai. Kana so ka yi bacci kila ka kasa. A tasbiruna, ba za ku yi haƙuri ba? Haka kawai za ka wuce wani ya zamana yana gibarka. Haka kawai wani zai sa maka ido. Haka kawai wani zai yi maka ƙiyayya. Haka kawai wani zai biɗi ya bayanka. Haka kawai wani zai biɗi ya ƙaryata ka. Haka kawai wani zai biɗi ya yi maka hasada. Haka duniyar ta gada. In kai baka son kowa ya shiga lamarinka, ka fitar musu duniyar su. Kai tunda kana cikin duniyar mutane, wallahi ba za su ƙyale ka ba. Allah ya ce waje alna ba'dakum li ba'dhin fitna, mun sanya shashin ku ga sashi fitina, jarabawa ne kawai. Dole dole wani da shi da mata tai kullun ya ga yayi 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 ta kin yadda yake so, ita ma ta ga mijinta ya ƙi mata daidai yadda take so. Wanda shi da 'ya'ya ne, wanda shi da iyaye ne, wanda shi da makwabta ne, wanda shi da mai gida ne wajen aiki, wani shi da yaro ne, wani shi da mutane na ga hanya. Duk yadda aka yi sai an samu wasu mutane da suke jaraba ne, Allah ya jarabce ka da su. To me magani? Sai Allah ya ce a tasbiruna, shin ba za ku yi haƙuri ba? Don shi duk cikin haƙuri ba wanda ya kai wannan lada.